Da yake karatu akan wannan shafi, shi ma malami ne da yake cire aljanai, yake cire wa mutane aljanai sosai. Malami ne Malam Yusuf anan. To amma wai zai wa malam tambaya.
Na'am.
To bismillah Malam Yusuf.
So ina Sarki Zaki, Allah kiyaye ka. Ina ji ina yi ma jama'a baki ɗaya sallama wannan lokaci mai albarka. Sa'an muna gode ma malam. Ina ji farko na kawo shi, na ji bayanansa sosai.
Masha Allah.
Kuma yawancin maganganun da ya yi, shakka babu ni da kaina ya faru da ni, kuma na gan fasarar da ya yi cikin rayuwa na gan haka ne. Allah ya kai wa ba da yawancin rai da lafiya da ilimi.
Amin.
Ni na wata tambaya ne, Sarki Zaki.
Na'am.
Game da mafarki.
Okay.
Za ka ga kamar kai mafarki, ya sunan shi, ka samu matsayi cikin mafarki, amma in ka tashi kuma ranka ba ɓaci. Amma cikin mafarki kana kamar Allah ya kai ka wani manzili wanda yake kana farha. Sannan na biyu kuma kana kai mafarki ka mutu, kuma an ja bisa ka, kuma wurin fidda ranka kana kamar mala'ikun rahama ne har a gwada maka matsayin ka aljanna. To wannan muke son Sheikh ya gini fassara wannan.
Allah ya saka maka da alkhairi Malam Yusuf. Allah ya saka maka da alkhairi. Ah to, wannan babban malami ne da yake karatu akan wannan shafi.
Wannan babban malami ne karatu akan wannan
Da yake mana karatu akan wannan shafi, yana cire aljanai.
Na'am.
Yana kuma yana karatu dai sosai a nan. Wai gaskiya man farkon zuwa da na zo da kai, ya bibiya karatuttukanka, ya ga cewa duk abin da ka faɗa gaskiya ne, saboda akwai abin da ya faru da shi.
Duk abin da ka faɗa gaskiya ne, saboda akwai abin da ya faru da shi.
Wannan mafarkin ka
Na'am.
Wannan mafarkin
Ni na sa wuri na sa mute, zaka magana na cire saboda abin na bounce back. Yana nunawa cewa kamar ya kuma gode maka sosai domin abin da ka faɗa duk gaskiya ne, ya kuma jarraba da mafarkayyan da ka yi, da bayanin da ka yi da shi ma wasu ababen ya jarraba, ya ga cewa ya yi aiki sosai akan mafarkayyan da ka yi. To amma akwai abin da kuma ya ɗaure masa kai a yanzu da yake son ya yi tambaya, cewa wani ne yana iya yi mafarki Allah ya kai shi, Allah ya bashi wani makami, Allah ya kai shi wani munziri, wani makami mai kyau a cikin mafarki. Yana murna, amma da ya tashi bacci shi ga ransa ya ɓaci. Ko kuma wani kuma yana iya yi mafarki, a tambaya biyu yayi, wai ko kuma wani yana iya yi mafarki, to a cikin mafarkin shi an zo yana ganin ya ga mala'iku, mala'ikun rahama, an zo ga mala'ikun rahama ya gansu, an cire masa rai, aka sa shi kabari, aka bisa shi, ya ga irin tanadi, irin gudunmawa, irin arzikin da Allah ya masa a cikin aljanna. To amma kuma ya tashi shi kuma ransa ya bata, washe tashi bacci shi ransa ya bata. To wai wannan mafarki me yake nuna masa? Abin da yake tambaya kenan. To bismillah malam.
Ai duk lokacin da ka ga aljanna ko kuma Misali dai a ce ma ka kusanci irin inuwa aljanna ko wani daɗinta, ai zai wahala baka shiga ba ai.
Eh.
Zai wahala.
Na'am.
Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya tada alƙawari. Allah baya tada alƙawari. In dai ya nuna ma abu to zai baka wannan abu. Tunda nake ina ga mutum ɗaya ne ya taɓa tambo na fassara mafarkin ya shiga aljanna. Sama da shekara 26, mutum ɗaya ne tal. Kuma na ga mai in Allah ya yarda kai kan wannan zaka shiga. Da haka ko ƙanshin aljanna ka ji, ko kaga kana inuwa aljanna, ko kallanta kai, in Allah ya yarda mu a fassarar da za mu ma zaka shige ta, saboda Allah bai tada alƙawari. Ko mun sani dai mafarkin nan ba abu ne wanda yake da wasa ba. Akwai ilimi zunzurutu a ciki. In mutum ba fannin sa ba ne, in ya shiga kunya zai ji. Amma in ka duba Bukhari da sauran littattafai duka ga yana akwai magana mafarki jingim. Sai dai duk ko me ka karanta kuma in baka da baiwar, to nan ma kuma in ka shiga ka kutsa.
Jama'a akwai na ce gun malam. ‘Yan TikTok kuma kuna Eh, muna tare da kai.
Kana saurare na, kana tare da ni?
‘Yan TikTok kuna son ku yi magana ko ku send request na doke ku yi ma malam tambaya.
Ku a send request na da kuma malam tambaya.
Mun ba ku mutane biyu kawai.
Mun ba ku mutane kawai.
Bismillah.
Sannan abin da nake son in ƙara wa mutane bayani, don Allah su yi haƙuri. Akwai mafarkin da baya fassaro irin wannan wurin saboda haɗarinsa.
Okay.
Yawwa. Misali yanzu muka hango mutum cewa bai wuce nan da shekara 6 zuwa 7 ba za a yi wafatinsa. Kaga ba zai yi mu gaya masa ba. Ko muka hango cewa wani baƙin talauci ko zaman kurkuku zai shiga. Kaga ba za mu gaya masa ba. Ko kuma hukuma na bibiyarsa, nan gaba za a samu matsalar hukuma. To kaga da akwai abubuwan da ba su fassaro, saboda abin da yasa Annabi Yaquba ya ba ɗansa shawara. Ya ce la taqasuru ka ala ikwatuka faikidu laka kaida. Da Annabi Yusuf ya gaya mai ni ra'aitu a da ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aitu li sajidin, da ya gaya masa cewa ya ga taurari guda 11 da rana da wata duka suna mai sujada, sai ce to kada ka sake ka ba da kissa mawarkin nan ga ƴan uwanka, saboda za su yi ma makirci makirci, saboda shedan mai bayyana ƙiyayya ne ga ɗan adam. Saboda haka har gobe in ka duba tafsirin Zamakhshari da ya zo wannan wuri ya ce wannan aya har yanzu tana aiki. In kai mafarki mutane guda biyar kawai za ka iya gaya ma, amma in ba mai fassara mafarki, inda mai fassara mafarki ka ƙyale kowa, har mahaifiya ka ƙyale ta. Saboda in ka gaya mata kai kana ganin ai wannan ba za ta faɗi ba, za ta taimaka mutane bayani. Idan abin yana da kyau maƙiyasi ta hasada wa min sharri hasidi isa hasada, matsala ne ba ƙarama ba. Saboda abin da aka yi ma hasada ko da zai yiwu za a ga an samu matsala sosai a cikinsa. Idan ba a samu wannan ba ana iya gaya ma misali mahaifi, kaga na biyu kenan, ko a gaya ma amini, ko a gaya ma aboki, na biyar shine mai fassara. To idan an sami mai fassara ma duk sauran hudun nan ƙyale su, kawai a gaya ma iya guda ɗayan nan mai fassara. Saboda shi mai fassara mafarki duk inda ka gan shi watan iya amana ta ƙarshe ya kai wannan, saboda saƙo ne Allah ya aiko mala'ika su jiƙuna da rauha'ilu, kai kuma kai za ka buɗe wannan magana kurma ɗin ka yi bayani a kanta. Shi yasa za ga mutanen masu fassara mafarki ba su da yawa, dole ka zama mai amana sosai. Eh, to shi yasa wani abun ba zai yi mu fassara shi ba, in muka fassara shi akwai haɗari sosai. Kana ji, kana tare da ni?
Sosai.
Amma mutane sun iya tambaye su, in mun ga wanda zai fassaru ne a cikin jama'a za mu ce musu kaza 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 ne, kuma in sun yi inkari ma su duba littafin wani kila, wataƙila ma littafin ma ya girma kakansu, da akwai littafan mafarki da suka daɗe sosai gaskiya. Eh, akwai wanda suka daɗe sosai.
Jama'a saboda yanayin
lokaci da mafarki suna da yawa.
Jama'a saboda yanayin lokaci.
Saboda yanayin lokaci za mu ɗauki kira kamar biyu kawai. Yan TikTok na kuna da magana kuma kun ku send request, insha Allah za mu ɗauke ku. Eh, amma ga ɗaya za mu ba da ɗaya nan, ɗaya kawai a TikTok. To mu ji ka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam, sarki zaki.
Malam Buhari nawa.
Eh, sarki zaki, barka da wuni, ya ayyuka?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ina ma malam mai nasiha barka da zuwa, kuma ina mar barka da shan ruwa.
Malam mai nasiha yana jinka, ya sha ruwa, mu ne ba mu sha ba.
Eh, na'am. Na'am, tambaya na guda biyu ne. Na farko sarki zaki, a tambayar mun malam mai nasiha, wanda yake mafarki yana ganin shi yana tashi kamar sama haka a iska. Me fassarar wannan mafarkin shin?
Ka zama sun su kenan ko? Amma kamin da ya tambaya gade ya amsa. Sannan mu je na biyu, mu je na biyu.
Sai na biyu kuma, haka kawai mafarkin mutuwa, ba wani sign ko na wuta ko aljanna, haka kawai yawan mafarkin mutuwa, me ake nufi da wannan?
Yawan mafarkin mutuwa. Okay. Masha Allah, zai ba da amsa, zai ba da amsa. Mun gode. Mun gode. Amin, amin, amin. To, bismillah, bismillah shayi.
Shine mafarkin tashi sama. Mafarkin tashi sama, idan kai ka tashi sama, za ka tashi lokacin da kake so, ka sauka inda kake so. Wannan yana da kyau gaskiya. Shine ka'ida da kamar yadda ka san fiqihu yana da usuli fiqihi. To haka shi ma akwai usuli ta'bir ru'ya. Shi ma dole in zaka fassara mafarki ka san usulu. Misali, ka san ƙasa dukiya ce, yashi dukiya ne, itace busasshe dukiya ne, a ɗanyen haki dukiya ne, akwai abubuwan da suke da usulu. Saboda haka shi ma wa kullu rafatun ulu, duk abin da ya sama ɗaukaka ne a ƙa'ida. To amma ɗaukaka wace iri? Kuma a ina, wani dalili?
Idan mutum ya ga yana tashi sama ko da fuka-fukai ko babu, in dai in yayi saman yana dawowa ya sauka inda yake so, to wannan ɗaukaka ce zai samu, ya daina gaya mutane, za a yi mai hassada. Yau ko ina da rai ko ban da rai zai ce zai samu ɗaukaka in dai yana yawan tashi.